A gurguje, 'yan uwa wanda suke bibiye da mu a daidai wannan lokaci, kamar yadda za ku ga title ɗin a sama, shine ƙarin haske gangane da jawabin Malam Bello Yabo game da abin da ya shafi wani shafi ko wani page ko wani channel da ake kira Qibla FM. Qibla FM, wanda yake jagorantar wannan channel ɗin sunansa Fu'adu Umar. Abin da ya sa na ɗauko wannan karatun na Sheikh Bello Yabo domin ɗan sharhi a kai shine ba don kuma sai don saboda ya taɓo min inda yake min kaikai ko ya sosa min inda yake min kaikai, wanda muna so jama'a su saurari wannan bayani da kunnen basira da kuma fahimta da kuma adalci, domin su fahimci saƙon da muke so mai isar dangane da abin da ya shafi wannan shafi ta Ƙibla FM, wanda yanzu kai tsaye insha Allah zan sakan muku jawabin Sheikh Bello Yabo, sai ku saurara. Idan kun saurara, sannan sai in bi da wasu bayanai wanda shi malam ɗin bai sani ba, sannan ku ɗin da dama ba ku sani ba. Kai tsaye insha Allah barin baku dama da ku da Sheikh Malam Bello Yabo ku ji bayanansa.
Wane ne Fuad Umar mai Qibla FM? Asalinsa ɗan Ghana ne, mutumin Ghana ne, amma yanzu yana zaune a America. To duk shegantakar da Fuad Umar ke yi, har yau ba a ga fuskarsa ba. Wai tambayar mu, me yasa Fuad Umar ke ɓoyin fuskarsa, baya son a gane shi? Ga yayansa nan, Sarki Zaki. Sarki Zaki mai misunan tashi ko? Sarki Zaki mai na inda Asadus Sunnah ke shiga yana gabatar da abubuwa. Sarki Zaki har cagen da aka kuma tunsu duk muna iya siffantawa. Yana fitowa a gane shi. Fu'ad, missa baka yadda a ga fuskarka? Missa hake ɓoyon kanka? Duk masu saurarin ka yanzu na magana ne da fatalwa, don ba su ganin ka ba. Don me kake ɓoyo? Wannan ita ce tambayar farko. Don me kake ɓoyo, ba su baka son a gane ka? Kaga shi ya nuna akwai question mark tare da wannan munafikin. Na faɗa muku mutumin Ghana ne, amma yana zaune yanzu a America. To tambaya mu ta biyu ga Fuad Umar mai Qibla FM, ka zo ka faɗa ma masu sauraron ka aikin mi kake yi America. To in ya daure ya faɗi aikin da yake nan, kuke sanin wane ne Fuad Umar, za ku tabbatar da cewa munafuki ne. Yahudawa sun ɗauke shi, yau bai faɗa da komi illa sunna. Wallahi ba kai ba, ko waɗanda sun kafi ka ba su iyawa da sunna, balle kai jahilin banza, ɗan korin Yahudu, munafuki, zindiki. Fuad Umar mai Qibla F yana jawo 'yan iskan yara, wai yara ya kasawa suna zuwa wai sunna aka wa da ahalin sunna ake wa raddi. Don haka ku sani, in ba ku sani ba, Fuad Umar munafuki ne, munafuki ne. Daga cikin alamomin zamansa munafuki, ya ɓoye fuskarsa. Mai gaskiya, don me ina ɓoyo kai ga mai gaskiya? Wanda ya zo da gaskiya, don me za ka ɓoyewa? Don aka fito a gane ka, sannan ka faɗa ma mutane aiki me kake yi America. Ya faɗa ma masu saurare ne aiki me yake yi America. Ɗan Ghana ne, so koma America da zama. To yawancin America aiki me kake yi? Ka faɗa masu sauraren ka don a san matsayinka. To Allah ya shiryar da mu. Kun ji littafi na ɗaya.
To masu kallonmu da sauraronmu a daidai wannan lokaci, ina ji za ku iya jin jawabin Malam Bello Yabo dangane da wancan shafi na Kibla FM. Ina ji Kibla FM, idan jama'a ba su manta ba, Kibla FM shafi ne da yake tattauna lamura ta addini. Wani lokaci ma yakan haɗa da siyasa. Kuma dalilin sanin wannan shafin da ɗaukakuwan wannan shafin aka san shi a social media shine dalili na zuwan Sheikh Asadus Sunnah ko kuma gayyatan Asadus Sunnah. Don kun san Malam Asadus Sunnah dan baiwa ne. Duk shafin da ya ji, da ikon Allah za ga Allah ya daga shafin. Ba a san shafin ba sai da Asadus Sunnah suka yi muƙabala, ina ga da wani ɗan Kala Kato, ana ce mishi Malam, wai sunan shi Musussuka, Malam Yahaya Musussuka. To tunda suka yi wannan muƙabalar, a wannan shafin, to shafin su ya ɗaga, sai zama jama'a sun shin shafin, ana yawan bin shafin. Wanda a wannan muƙabalar da aka yi da Malam Asadus Sunnah, idan ka bin muƙabalar za ka ga zallar rashin adalcin da Shi Fu'adu Umar yake ma Asadus Sunnah a cikin wannan muƙabala. Kuma za ka ga cewa a wannan muƙabala da ke duk wata aƙida da ka khalafa ma sunna, za ga Fu'adu Umar yana ƙoƙarin tallata ta, yana ƙoƙarin goyon bayanta. Wannan abin haka yake, duk wanda ya bi wannan shafin ya san haka ne. A wannan lokacin ya karkata zuwa ga mabiya 'yan ƙalaƙato, wanda daga baya ya fara kawo 'yan Shi'a suka zo suna yin raddi. Daga ƙarshe Malam Asadus Sunnah ya janye hannunsa, ya daina zuwa shafin, ya cire hannunsa, ya daina harka da shafin. Ɗaya kenan ko wannan shine rashin mutunci da kuma cin mutunci da ya tama Asadus Sunnah da ya ta bibiyan malam da shi bayan barin malam shafin. Wannan abin ya faru. Idan baka san da haka baka je ka tuntuɓi Malam Usman Shanunu, zai baka cikakken jawabi dangane da abin da ya faru da barin Malam Asadus Sunnah shafin Fu'adu a Alkibla FM, shafin Fu'adu Umar. Kuma gaskiya ne abin da Malam Bello ya bai faɗa. Mutumin nan tun da yake a social media, duk wanda yake program zaka san mai shafin, zaka san fuskan mai shafin. Kamar yanzu wannan shafin namu ne, kowa ya san cewa wannan shafin tawa ce, kuma kowa ya ga fuskata, kuma duk wanda zai riƙa hawa shafin nan yana wahala ka riƙa ganin fuskan wani malami mai karantarwa in ba ni ba. Haka shafin Malam Asadus Sunnah, duk da shi yana da gamayyar ɗalibansa. To saboda haka idan muka lura da wannan abubuwan, za ku ga cewa tun da Fu'adu Umar yake ba mu taɓa ganin fuskansa ba. Abin tambaya da muke yi kafin matsa gaba, me yasa bai bayyana fuskansa kuma bai sa ba a taɓa bayyana shi ba? Kamar yadda za ku ga Sarki Zaki Mai Rasulun Amin, kamar yadda Malam Bello ya baiwa da misali da shi, shi yana bayyana fuskansa. Kuma kowa duk wanda ya ji an ce Sarki Zaki, in dai a social media ne, ba mu san mutum na biyu ba kamar wanda yake Sarki Zaki Mai Rasulun Amin. Kuma kun ga shi ɗan ɗariƙar Tijjaniya ne. To idan an gane wannan abin, a gane cewa makirci ne. Kuma wannan maganan da Malam Bello ya ba cewa me yake Amerika, alama ce da yake nuna cewa mutumin nan ya ɗauko kwangila ne daga hannun 'yan boko aƙida da wasu tantiran Yahudawa da suka ba shi dama ya zo riƙa hargitsa wato ainihin society na musulmai da kuma haɗin kan musulmai. Wannan kenan ko wannan matsalarsa da Asadus Sunnah kenan. Sai matsalar Fu'adu Umar, Qibla FM, da ni kaina. Ni kaina mun samu matsala da wannan shafin, duk da kasancewa ban taɓa zuwa shafin na ya karatu ko so ɗaya ba. Amma sai da wannan mai shafin ya sa na a gaba, na rasa me na tsare masa. Kuma me yasa ya sa na a gaba? Saboda alaka da cewa na taɓa wasu 'yan banzan mutane waɗanda suke ba Allah ne a gabansa ba, sun sa wato ainihin rusa al'umma da tarbiyyansu a cikin a gaba. Wa'innan mutane muka dinga musu raddi. Wanda wannan abin da ya faru shine matsala ta da wato ainihin Adam A. Zango, wanda na fito na wasu bidiyo na kuma tuhumce shi, kuma na faɗa wasu maganganu, ya zo ya rantsi da Kur'ani ya ce ƙarya ne. Ga baya kuma ta bayyana cewa abin da na faɗa gaskiya ne, ko babu saɓani cikin abin da na faɗa. Sai gashi mai Kibla FM, Fu'adu Umar kenan, ya ɗauko wannan abin ya je dinga program a kai a kaina, ya dinga kiran malamai akan cewa wai ni ina ƙoƙarin cin mutuncin mutane a social media. Haka ya sa aka yi ta yin program a wannan lokaci ma fa abin da shi Fu'adu Umar, hatta abin da ya shafi hoto na wannan ma bai da kowa ya sa ba saboda wulakanci irin nasa. Ba irin cin mutuncin da aka tashi ɗauko malamin da zai yi sharhi a kaina wai akan abin da na yi na wato ainihin sukan 'yan wasan Hausa da kan rushe tarbiyyar mutane da suke yi. Da aka tashi ɗauko wani ya yi sharhi a kaina, wai wani malami aka ɗauko, amma malamin da aka ɗauko ya sharhi a kaina kan abin da nake a addinance ba ɗauko na suna ba, sai aka ɗauko wani malami, ko in ce jahili mai san rai, wanda ke ɗan aƙidar ƙalaƙato ko Shi'a, dan ko ɗariƙa ba ma ɗan ɗariƙa ba ne, ba ma ɗan ɗariƙa ba ne. Cikin biyun nan, ko ɗan ƙalaƙato ko ɗan Shi'a, shi aka ɗauko ya zo yana sharhi akan bayanai na cewa wai gashi gashi. Dan girman Allah, ya za ka ɗauko ɗan Shi'a wai ya sharhi akan Ahlus Sunna? Ana tsammanin adalci zai fito a bakinsa? Ba tsammanin adalci daga ɗan Shi'a akan Ahlus Sunna, in dai aqida Shi'a yake da gaske. So abin da ya shafi shafi na wato ainihin Fu'adu Umar, ina gaya ma mabiya wanda suke bibiya na, wanda kuma suke kallo na a yanzu, su fahimci irin gubar da Fu'adu Umar ke zubawa ko kuma ke yadawa cikin society na musulmai. Za a ga cewa waɗanda suka fi kowa program a wannan shafin, za a ga cewa 'yan Shi'a ne. Kuma ko da wannan lokaci da ya je ya yi maganganu a kaina Da kuma irin ƙarerayin da ya yada da kuma program tun na bu nan program na akwai program da sai aka yi na awa 1, har ma ya ɗauko hoton shi wannan ɗan wasan Hausa ya dinga yayatawa cewa ai an zalunce shi, na ci mutuncin shi, na yi kaza, ya kamata ma hukuma ta ɗau mataki a kaina kan cewa na fito na wato ainihin ƙalubalanci abin da 'yan wasan Hausa suke na rushe tarbiyya. Haka Fu'adu Umar ya dinga cin mutunci. Daga baya kuma wai sai gashi da wani ya mishi magana, sai gashi ina ji wanda aka ma wannan magana, ina ji ba ma dan Najeriya ba ne, daga cikin malamai ne ko ɗaliban ilimi, ɗan uwa Ahlus Sunna, da shi yayi magana da Fu'adu. Daga nan Fu'adu da ya nunnuna wa Fu'adu abin da ya kamata a yi, sai daga nan Fu'adu yake magana da shi wannan ɗan uwan namu Ahlus Sunna cewa wai a nemo nan ba na daga yanzu ni a zo a tattauna da ni. Na ce ya za a tattauna da ni? Ni kuma ba zan yarda zo Ibla FM a tattauna da ni ba bayan na farko ka ci mutuncin malami na, na biyu ka zo ka yi hukunci a kaina ba tare da ka yi bincike ka ji ta kai ta bakina ba. Karatu ka ɗauka ko iya illa guda ɗaya, kuma wannan karatun shi kaɗai ka ɗauka, ba ka ɗauki karatu na biyu da na zo na wanke kaina na kawo dalilai dangane da abin da shi muke tuhuman wannan mutumin, wato shi Adam A Zango, dangane da abin da yake na ƙoƙarin lalata tarbiyya. Kuma har yau wannan fim ɗin ba su fitar da ita ba tun da muka fito muka haska wannan magana, wanda cin mutunci da gaba da wulakanci har yau ba mu daina fuskantanta akan in social media ba saboda an taɓa wannan mutumin da wasu kuma ɓata garin da muke taɓa aƙidunsu. Wannan fa shine abin da Fu'adu Umar ne kuma yaman. Baka tuntuɓe ni ba, baka nemi namba na ba. A lokacin da ka ga wannan wa'azin sai ka hau kai kai hukunci, ka cicci mutunci na wasu. Daga baya kuma yanzu ana nema na in zo mu tattauna, in zo in ba da jawabi a game da abin da ya shafi raddi ko wani karatu da na yi na taɓo wannan ɗan wasan Hausan ba. Bayan ka gama, har hoton shi suka dinga ɗaukowa suna sakawa, suna nuna cewa ai an zalunce shi. A lokacin wa ya sani kuɗi suka iya ba su ko ba kuɗi, dan dai a wanke shi, saboda lokacin an mai damage a fuskan mutane da mabiyansa. Dan dai a wanke shi aka dinga yi program, har su Liberty TV sun sa, aka ɗauko hoto na aka sa, ana ƙoƙarin damage nawa. Gashi har yau suna ƙoƙarin su danne wannan da'awar da muke kai, kuma wallahi gashi har yau da'awar nan ba makircin da ba a taɓa ba kulla ba. An kukula makirci da yawa dangane da abin da ya shafi shafuffukan mu, tun daga kan shafin YouTube sun yi reporting, sun yi waye ko dan wannan bayanin zan zo in shi kuma na musamman insha Allah kai tsaye bayan la'asar in Allah ya da na ga yanzu la'asar zan zo in bayani shi kuma kan ƙalubalen da shafukan mu ke fuskanta yanzu shi kuma a social media, da kuma ƙalubalen da da'awar ke fuskanta wajen maƙiya Allah irin su Fu'adu Umar da sauransu, da irin kuma 'yan wasan Hausan nan, da maganganun da zan yi da wanda za su biyo baya. To saboda haka jama'a, wannan magana da Malam Bello Yabo magana ce ta gaskiya, kuma magana ce da ya kamata kowane irin mutum ya tsaya na tsoron gani da abin da ya shafi abin da su Fu'adu Umar suke yi na yaɗa sharri da fasadi da kuma ƙoƙarin raba kan mutane da kuma ƙoƙarin amfani da shafinsa wajen neman abin duniya a raba su kan musulmai. Kwanan nan kun ga abin da ya ɗauko da irin abubuwa da suka ɗauko domin cin mutunci. Za ga mafi yawanci kuma muna zargin cewa mai shafin nan Fu'adu Umar dan Shi'a ne. Dan Shi'a ne saboda me yasa? Mafi yawanci za ga duk maganganun da abin da aka shafi abin, har maganganun da aka yi akan Abdul Jabbar, za ga sun tattauna matsalan, wanda duk muna kallo kawai ba mu ce kawai ba ne, saboda kasancewa duk abin da ya shafi irin wa'annan maganganun in ba ya zama dole ba mu cika fitowa mai ba. Amma ku je ku bi program ɗin da ya akan abin da ya shafi issue na Abdul Jabbar, za a ga cewa yana goyon bayan ɓangaren malaman sunna ne, ko kuma yana ƙoƙarin ya goyi bayan Abdul Jabbar, yana tuhumar malaman sunna ne akan wannan. Duk wanda ya je bi wannan zai gani, zai ga irin cin mutunci da irin abubuwa da suka yi ta yi na supporting ɗin Abdul Jabbar, wanda yake cin mutuncin manzon Allah da hadisan Annabi da sahabban manzo. Ba irin abubuwan da ba a yi ba. Saboda haka jama'a, wannan shine jawabi na dangane da abin da ya shafi wancan shafi na Kibla FM. In har kai abin da ya shafi kai Ahlus Sunna ne, mutumin kirki ne, duk da yanzu in ma baka bar shafin ba a matsayin ka na ɗan dalika, yanzu zaka iya bari, saboda yanzu an taɓo aqidan ka kai matan da yanzu an hau kan shehu. Mu duk da wannan ba shine a gamba, muna magana akan abin da ya shafi society na musulmai ne, domin abin ba ya takaita ba ne kan aqidu, ya takaita kan duk wani abu. Yanzu in an ce ku bari, in ai magana, in ma baka bari dan ana taɓa sunna ba, ka bari dan ana taɓa shehunka. Dan yanzu gashi nan sun jiyo kan shehun yasu. To saboda haka wannan yana daga cikin sharhin bayani da na ƙudiri aniya zan yi dangane da abin da ya shafi bayanin Sheikh Bello Yabo, kuma gaskiya ne. Fu'adu Umar kuma wannan sako ne zuwa gare shi. Muna so ka bayyana mana fuskanka.
Ka gaya mana ko kai waye kuma aikin me kake a America dangane da wa'innan shashancin da kake yi. Wannan shine maganar da nake yi. Allah subhanahu wata'ala muke roƙo ya datar da mu, ya mana taufiki, ya sa mu dace. Mutanen da suke bibiyan mu, muna jin daɗi da goyon baya da kuke bamu, da masoya da ma makiya duka, domin ba zai yi kai karatu ba ka samu masoya ne kaɗai ke bi, akwai makiya. Muna jin daɗi. Ko da zagi za ka yi, ka zo ka saurara kai zagin, ba komai. Ko da an ka zo za ka saurari karatun mu kai zagi, ba komai, ka zo ka saurara. Ya fi ka koma ka saurara ba za ka amfani. Ma mun san ko da kana sauraron mu kana zagin mu ko kana mana habaici, mun san akwai randa ko mun daɗe randa da ko da kana zagin, mun san kana amfana da mu. Mun san kana amfana da mu. Wannan shine saƙon mu. Allah subhanahu wa ta'ala ya mana sakayya da kuma alheri. Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora mu akan makiya, ya ruguza makiyanmu, ya ruguza makiyan sunna, ya man tufiku. Saurari bayani dangane da abubuwan da ke faruwa na activity da makiya da suka shawo shafin ma gaba, insha Allah zuwa bayan la'asar. Allah ya mana tawfiki. Assalamu alaikum warahmatullahi. Nan kamar na ga lokacin la'asar da saura, amma na ga zan iya, tunda bayanin ina ga bai wuce na minti 10 ba kafin la'asar ɗin, tunda ƙarfe 4 muke sallah a yanzu, zan iya yanke wannan karatun ya zama karatu na musamman kan shafin Kibla FM, sai in ɗora da bayani shi kuma akan abin da ya shafi, gashi nan da suna sako game da abin da ya shafi shafukanmu da yadda makiya suka samu a gaba kan shafukanmu da abin da muke so kuma masoyan mu su yi dangane da abin da ya shafi shafukanmu, insha Allah.